Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Shin ra'ayinka ya canza dangane da strategy na ASUU kwara ɗaya? In an yi, an yi, an yi, ba option a ta strike. Duk an ka kwata, an ka kwata, babu option a ta strike. To shin kai kana ganin a me yasa strike din da ASUU ke zuwa over the time, decades, bai yield result?
Hanyar yajin aiki ga yanzu ta zama tsohuwar hanya, ba ta maganin matsalar ilimin Najeriya.
To me yasa kace haka?
Ba ta maganin matsalolin ASUU. Ni na ɗaya dai, ka san kamar yadda ka faɗi, ni malamin makaranta ne, alhamdulillah, kuma ba wai ordinary ba, professional teacher nake, registered with the National Teacher Kuma na hau matakin da har na zauna na kai lokacin da nake attending na Council of Education, wanda shi a highest Yawa.
Teacher Registration Council. National Council of A matsayinka na commissioner.
To kuma ni activist ne, ni ma na riƙa mukami na ASUU lokacin da na polytechnic. In fact, akwai lokacin da na yi leader an kai yajin aikin don irin waɗannan abubuwa. Kuma ni ba yau ba, ba wai sai da na zan kwamishina ko ni shigo siyasa ba na fahimci yajin aiki bai ba. Na ɗai, na mance in gaya ma, kuma ni victim ne na ASUU strike again. Saboda mu ne na farkon da mun ka fara rasa shekara a Najeriya saboda Kwarai da gaske, in ka tuna a 93 ne ko 94, something like that.
Complete shekara.
Don ya kamata mu ƙari 94, amma saboda strike na ASUU lokacin MT Liman ne. So ka canje shekara gaba ita lalace. Mun karata shekara. Ya kamata mu yi graduating 94, amma certificate ɗin mai gaji za ka tana karatun 95.
95.
Saboda ASUU strike.
Subhanallah.
Kaga na san ciwon abin. Kuma in daɗin strike ɗin ne na sani, don na yi yajin Na yi leading ai, kuma mun samu albashin da muke nema a ƙara mana.
Ka yi leading an yi.
Na daidai, su kansu sun sani a matsayinsu na masana, duk wata matsala ta ƙasa gare su aka tunana a koma za a samu Matsalar tattalin arziki, malamai ake expecting su yi bincike, su yi sa su hito da code da hanyoyi da ga sunan dai.
A samu solution ɗinta.
Ha ba wai wanda suka karanci economics ko wanda irin kudu suka karanci history and international relation ko wanda suka karanci waye waye wa ko mu da muke lissahi da muke mathematics, muna akwai ɓangaren na lissahi da yawa wanda muke bincike akan abin da ya shafi abubuwa na rayuwa kowane fanni. In ka ɗauki tattalin arziki misali, na ce ma ba malamin economics ba, akwai modelers, akwai masu yin model daga cikin akwai optimizers, akwai econometrics.
Models,
Kusan duk wani fanni da ka ɗauka za ka iya juya shi ya koma a yi bincike akan wata matsala ta rayuwar ɗan adam kuma a aure ta. Ashe ko mu muna ba da solutions misali. Don haka ashe su malaman makaranta, duk matsalar da a cikin ƙasa ma ka ta tsaro ta ba na ga suna yin conference ba. Yau a ce wanga conference an yi dedicating nashi akan tsaro, yau a ce wanga conference an yi dedicating nashi akan Kuma ana hidda sakamako misali.
Masana su zo a tattauna. Ƙwarai ku.
Yaushe sun ka taɓa zanna sun kai conference guda na matsalar yajin aiki da kuma mene alternative nashi? Ni na san dole akwai, don akwai da tibe cikin su wanda su ba su cikin yajin ba, su ba su cewa ai ko ka ai, amma da za a zauna a yi a tsakanin su da junansu, za su gaya ma junansu gaskiya. Ce look, harkar nan mun yi ta ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, mun yi huɗu, mun yi biyar. Duk abin da ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu bai baka abin da kake buƙata ba, ya kamata ka fara tunanin wata hanya. Ka fahimce ni ko?
To.
Ya kamata ka fara tunanin wata hanya, musamman ko ba malami yake ba.
To amma ran kai su in ka lura, argument din su koyaushe shine is the only language da gwamnati ta ce.
A Ba shi ba ne wallahi.
To.
Wallahi it's not that. Tun ai ka san kaman resistance, ana developing resistance.
Yes, immunity over the time.
Immunity over some things. Idan aka yi kawo matsala sai da take sabuwa zaka jinta. Idan mai kawo matsala ya bari, to za ya ci gaba da amfani da ita a matsayin weapon, kana jin tsoron ta kar ta dawo. Idan ya sake dawowa da ita, ba za ka ji zahinta ba kamar yadda kake jin ta can baya.
Ƙwarai ku.
Ka gane? In ya sake yin ta uku, ba za ka ji zahinta ba kamar ta biyu. To za a kai har a kai ga wani diminishing point. Ka gane? Za a kai ga wani optimal level.
Ya zan sai ka building immunity over it.
Kwarai da gaske, sai zama gaba ɗaya da turare da tutu duk ɗaya ga dalki. Ka fahimce ni? That is number one. Number two, ya kamata kuma su fahimci da zamani. Yanayin wancan lokacin da suka yi wancan yajin aiki lokacin soja da irin abin da zai haihuwa ba da farkon demokuraɗiyya, sadda shugabannin demokuraɗiyyar are responsible, suna da akwai ɗan sauran dattako tare da su, suna sauran mutunci.
suna respecting rule of law.
Ka gane?
To yanzu wa
Ai ina zuwa. Ai kai ka san yanzu mutunci na yanzu bai kai mutuncin na da ba.
A bai kai ba gaskiya.
Kuma kullum abin cuwaɓewa kai. Kuma ma bari in gaya ma Anas, da za mu koma mu faɗa maka mu gaskiya a matsayin mu na malaman makarantar teachers, za mu san cewa matsalan ma da ka faruwa a cikin ƙasar mu ma muna da hannu cikin sa.
We do.
Because zan tuna kusan shekara 10 sha wani abu baya, akwai wani mai gidanmu, Professor Galadima, ya yi abin nan, ya yi sabbatical a College of Education. Lokacin da College of Education mun zanna da shi muna tattaunawa, lokacin ni ina harkokin siyasa ta, amma ina makaranta. Wata rana sai muna makin, yana makin jarabawa, sai tagumi ya nuna ya ce, "Ala Ahmad, look at what is happening." Nace, "Ah, karmakallahu, to ai wannan abun da kake gani yana faruwa." Nace, "To wani bala'i ne muka gina maka mu."
Subhanallah.
Nace ce sai ajibiru ce ko? Nace, "Kware ku." Nace, "Kaga wayannan yanzu," nace, "da kaga yanzu zaka zo ka zanna a yi jarabawa ga semester a matsayin kar malamin lissahi, cikin kai da ka faɗi yawan population ɗin mutanen da ake, saboda overcrowded, yawan mutane, an baka mutum 500 ka karantar da shi lissahi.
Wallahi.
Kanan bayan haka nan yaran ga daga can inda sun ka taho, sakandaren da sun ka kare, an yi musu sata jarabawa sun ci lissafi.
Foundation ɗin ba a magana. An rubuce musu sun cewa
Akwai lokacin da na yi acting academic secretary, wani yaro ya zo mani da A1 a mathematics, A1.
A1.
Wallahi A1 ya zo da idan rabona da inga A1 a mathematics tun sadda mun ka kare Nagarta College da ni da abokaina Dr. Lawal Jabaka, ya ce A1 mun ka gata. To rabona da in sake ganin ta annan ni dai sai ga wannan yaron kuma ya to COE. Kaga duk wanda ka iya cin A1 a mathematics, ordinarily ba ma COE ya kamata ya to ba.
za a bada attention. Gaskiya
Ya kamata a ce yana university na karatun mathematics ko computing ko engineering, ko cikin engineering ɗin irin masu waya, irin chemical engineering da sauransu, wanda da hard ko engineering, ka gane ko? Sai ga yaro ya zo min with all the credits required to go to the university and with an A1 in mathematics.
Ka ce toha.
Ya zo min wurin screener, an ba shi Hausa Islam.
Hausa Islam?
Wallahi ita cika.
Na gane.
Ko sun ka bashi, ni ce mishi, "Wala ba ka Hausa Islam ba, za ka yi Hausa Islam."
Maths dai za ka yi.
Maths je za ka yi. Yi tsaye, ni ce, "A ba A1 gari ka a mathematics." Ni kaina da naje na yi digirin mathematics, na yi masters, ban da A1.
Tsakani da Allah.
Ban da ita.
To, ai,
Mu in mun ga mai A1 har tashi tsaye muka buga, sai don tsoro muka ji.
Ta blackboard ce wallahi.
Ka gane? Na ce mishi, don haka ni yanzu alhamdulillah mun samu ɗalibi wanda za mu Mu sa shi a department ɗin mu, mai alfahari da shi.
wanda za mu gudu kila mu ɗauke shi. Ka jawo mai aiki.
Ka fahimce ni? Wallahi yaron nan sai a zaman kamar ya kuka, ce wallahi bai iya ba. Ni ce wallahi ƙarya hake, ko shaidar zur an ka baka A1.
Wallahi kam.
Bai kamata ka iya lissafi ba. Sai ce, "To malam, bari in faɗa ma gaskiya. Wallahi malamin mu ya zana ga allo muka kwashi." Ni ce, "To don Allah in ka tai gida ga sako, ka faɗa malamin naka ce na ce Allah ya ɗibe mai albarka." Saboda duk wanda zai bada satar jarabawa a ce A1, shi yana karantawa sakandare, shi ne bai da ita.
Gaskiya akwai wahala.
To wannan ya gwada ma irin girman lalacewar mu.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.